Alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 8. Ya fashe da dariya, baƙuwar Yazu, na san abin da yake tafe da ke, amma ki ƙara min bayani sosai ta yadda sauran ƙananan aljanu za su ji su ma. To Yazu, jika aljanu, Inna ta faɗi haɗe da gyara zama. Ta soma magana kamar haka. Wallahi Aisha ce babanta ya kama ta kwanaki 3 da suka wuce. Da wannan saurayin da muka sha wahala sosai kafin mu yi nasarar haɗa su. A taƙaice dai sakamakon kama sun da ya yi, babanta ya yanke hukuncin cewa nan ba da jimawa ba zai mata aure. Dan yanzu haka ma neman mata mijin aure yake yi, da zaran ya samu zai mata aure. Inna Jummai ta ƙara shi maganan cikin damuwa, don har ga Allah ba ta san Aisha ta yi aure, ta fi so ta ƙara shi rayuwarta a haka babu aure. Wani ƙaho ne Yazu ya ɗauka ya busa shi da ƙarfi, sai ga wasu tsuntsaye babu kyan gani duk sun bayyana a gabansa. Ajiye ƙahon ya yi ya sheƙe da wata irin dariya, tsuntsayen na taya shi, sai da suka ɗau lokaci sosai suna dariya, kana suka tsagaita da dariya. Magunguna tsuntsayen suka shiga fesowa daga cikin bakinsu, sai da suka gama fesar da maganin tas gaban shi, sannan ya ƙara ɗauko ƙahon ya ƙara busa shi, yana busa tsuntsayen suka fara ɓacewa. Bai bar busa ƙahon ba har sai da ya tabbatar tsuntsayen sun gama ɓacewa, sannan ya ajiye ƙahon ya ɗau wata kwalba da ke gefensa ya buɗe, sai ga wani baƙin magani ya bayyana. Maganin da tsuntsayen nan suka zubo ne ya ɗiba ya haɗa da na cikin kwalba. Sai da ya tabbatar ya haɗu sosai sannan ya rufe kwalbar ya miƙa wa Inna Jummai. Hannu biyu Inna Jummai ta amshi maganin. Yauwa, in kin je gida ki ɓoye maganin inda babu wanda zai iya gani. To yanzu sarkin bokaye, sai yaushe zan yi amfani da shi? Sai ranar da za a kai ta ɗakin mijinta za ki kira ta ki bata, kuma in kin tashi bata ki tabbatar kin gaya mata cewa tana zuwa gidan ta ɗauka ta shafa a jikinta, saboda wannan shafawan da za ta yi shi zai sa mijin ya tsane ta sosai, ya ji duk duniya babu wacce ya tsana fiye da ita. To amma kwata-kwata babu hanyar da za a bi a hana auren ne? Babu gaskiya, don komai za ki yi sai an yi auren. Haka wannan abin da na baki shi ne kaɗai mafita, don haka tashi ki bar wajen nan. Ya faɗa a tsawace. Cikin sauri Inna Jummai ta miƙe har tana tuntuɓe. Tsaya, ta ji ya faɗa da ƙarfi. Tsayawa Inna Jummai ta yi, ita bata juya ba, ita bata fita ba. Gashi in kin je gida ki ɓoye shi shi ma. Juyawa ta ga madubi ne yake miƙa mata, dawowa ta ta durƙusa a gabansa. Ta sa hannu biyu ta karɓi madubin da yake miƙa mata. Yauwa, ba sai kin ƙara dawowa nan ba, kawai in kina buƙatar ganina ki ɗau madubin nan ki kira sunana sau 3. Zan bayyana, amma fa ba da rana ba, ki bari sai dare ya yi. To sarkin aljanu, godiya nake. Ki ajiye abin da kika manta ki tashi ki tafi. Kuɗin da ta manta bata ajiye mai ɗazu ba ne ta ajiye, sannan ta miƙe ta fita da sauri ta bar wajen. Cikin sanda suka soma tafiya wajen, don yana kyautata zaton nan ne wajen da binciken da ya yi jiya ya tabbatar masa da nan ne. Shi ne a gaba, sauran sojojin na bin sa a baya. Dakatar da tafiyan da yake yi ya juya ya kalli sauran sannan ya fara magana. Yauwa, Sani kai da Musa ku shiga ta can, ya nuna musu ɓangaren damar shi. Kai kuma Bashir da Ahmad ku je ta can, su ma ya nuna musu ɓangaren hagun shi. Sai ya kalli sauran ma ya nuna musu ta inda za su bi. A taƙaice dai sai da ya nuna wa kowa inda zai shiga, ya rage shi kaɗai, shi kuma ya nufi cikin wani ƙaton fili da aka yi mai ƙaton rumfa. Sai da sauran sojojin suka dudduba ko ina ba su ga komai ba, sannan suka dawo suka kewaye ƙaton rumfan nan. Shi kuma ya nufi ciki babu ko tsoro a tattare da shi. Kallo ɗaya za ka masa ka fahimci cewa shi ɗin jarumi ne kuma jigo ne ga ƙasarsu na Cameroon, don ba a taɓa samun jarumin soja kamar sa ba. Cusa kansa ciki ya yi, ya haɗu da wani ƙato tsaye a wajen da alama shi ɗin mai gadi ne. Yana ganin Janar Kabir ya nufo sa gadan-gadan, shi ma dai Janar Kabir ganin yadda ƙaton saurayin ya nufo sa ya sa shi maida bindigarsa kan ƙugu shi haɗe da nufo shi. Saurayin na ƙara sowa inda Janar yake ya kai mai naushi. Yana ƙoƙarin ƙara masa sai Janar Kabir ya riga shi. Naushi ɗaya Janar ya masa ya faɗi ƙasa sume. A taƙaice dai kafin ya ƙarasa ciki ya haɗu da gardawa sosai kuma duk ya yi nasara a kansu. Sai da ya sumar da kusan mutum 8 kafin ya shiga ainihin wajen da yake son zuwa. Wani mutum ne zaune a kan kujera, ga wasu 'yan mata da ƙananan yara da ba za su wuce shekara 10 ba su ma zaune. A taƙaice dai dukansu a ƙasa suke zaune, shi ɗaya ne mutumin da ke kan kujera. Da gani kuwa shi mai garkuwa da mutane ne. Kallon inda ya ga yaran suke kallo Ya kalla ya ga Janar Kabir cikin tashin hankali da tsoro ya miƙe, jikinsa sai karkarwa yake yi. Magana ya yi kamar haka: "Duk ku shigo, ku zo ku kwashe yaran nan," ya faɗa cikin isa da kuma ba da umarni. Ba ɓata lokaci sauran sojojin suka ƙaraso wajen, suka soma kwashe yaran suna kai su mota.